Malam, ta yaya ka zo duniya? Kuma abin da nake so da kai ka gane malam, na fuskanci cewa lokacin da aka auro gyatumarka, ina ga a lokacin wai me aka yanka ne? An yanka bunsuru ko ɗan akuya ko a'a jaɓa ma aka yanka? Me na ya kamata ka gaya min wannan abin da aka yi wannan bawan Allah. Sunana Jamilu Ɗanƙuda Kabo. To, ni dai an haife ni a wani gari ko in ce wani ƙauye da yake Kaba Local Government, Wutsawar Bangaje. Na shiga wannan masana'anta dalilin Bashir Bala Ciroki. Bashir Bala Ciroki mutum ne wanda yake wasan barkwanci tun ma irin gida-gida haka, ya zo ya sa sifika yi wasan barkwanci, ya sa min sha'awar wasan barkwanci. Kuma dalilinsa shine na shiga wannan wasan barkwanci kuma ake taka leda ta 'yan bal zuwa yanzu. Kuma an yi karatu tun da kan primary school, secondary school, mass communication diploma akan ɓangaren harkar nan tamu, da kuma NCE ma'ana education certificate akan harkar rayuwata. Gaskiya da sa kaina a cikin wannan sana'ar yanzu an tafi shekara 20 da kama uku ko da huɗu tun ban da wayo. To yanzu duk duniya magana ake akan in ka ji an ce fim, ni tunani nake babu wani fim a duniya da ya wuce wasan barkwanci, saboda shi ne zai duk abin da kake ɓacin rai ko wani abu za ga ka lokaci guda zuciyarka ta refresh, ka ɗan samu sauƙi idan kana yin sa. Shi yasa na zaɓi wasan barkwanci a cikin harkar fim ɗin Hausa. To, babban abokina wannan kowa in ya ganni tare ya san mu, Ayatullahi Tage, sai dai kuma yanzu abokanan ai da yawa. A ba ne ba magana kishiya. Yawanci ka san sana'a da take, kaga yanzu ina da tare da Kanu wanda ake cewa Magajin Ibro, kuma muna hima abokina ne, amma babban amini na kuma abokina Ayatullahi Tage ne. Sai kuma Rufa'i B Ahmad shine darakta na, shi ma kuma abokina ne a cikin wannan masana'antar. A masana'antar su fim? A ni ba na soyayya da wata mace kuma ba zan ba indai a cikin wannan masana'antar ne. Dalili shine kawai ni gani nake yi sana'ata na sa gaba kuma ita ce a kan abin da nake, doron abin da nake. Ba wai ba zan iya auren 'yar fim ba ne, kawai dai ni na zaɓa wa kaina cewa ba zan auri abokiyar sana'ata ba. Gaskiya burina ni yanzu a rayuwata, a yanzu a rayuwata burina ni a rayuwata in zauna da iyayena lafiya da iyalina lafiya. Ni ina da aure da matata wacce nake ƙaunarta da ɗana da nake ƙaunarsa. Eh? Haba kuma ina faya ai da tuni kai ma ka san da ɗan taɓin hankali ka same ni. Ni me ya kai ni fine? Fine ike ko fine? Ai duk mutumin da yake jira ta fashe to wata rana shi zai fashe. Ƙalubalen da na samu a rayuwa ta bawan Allah. Ai ƙalubalen da lokacin da nake fim ɗin, nake son fim ɗin Hausa, in na gitta unguwa lokacin sai ka ji ana ce mun Ali Nuhu, Auwalu ɗan gata, Sadiya Gyale. Lokacin ma duk irin wayannan mutanen in ka duba ga irin Sadiya Gyale a lokacin ma da muka shigo ba su. Ni dai lokacin da nake harkar wasan barkwanci ba wanda ba su suna ba. Amma dai ka ji ana Auwalu ɗan gata, Ali Nuhu. Sai na waigo sai a kautar da kai. Ka gane? Irin azin kawai ma ana wannan ɗina sai ga shi wannan ike min wannan kiran da ɗan kiran nan. Sai ga uwarsa tana Saudiya. Ta turo min da kuɗi ya kai 30,000 ta ce a ba wa ɗan ƙuda. Abin mamaki kuma shi ya kawo kuɗin aka bani. To wannan abu yana ɗaya daga cikin ni Da ƙalubalen na fara samu a masana'antar nan. Mu da farko ai ka san mu an san mu da langa yaro, akwai langa, akwai gar taya, duk irin wannan rayuwar mun yi ta, ko ba haka ba ne? Mun yi dokin kara, duk irin wannan rayuwar mun yi ta. Mun yi alkafura, duk mun yi irin wannan rayuwar. Mun je mun shiga ruwa, mun yi tsalle-tsalle, duk irin wannan rayuwar, wasan yara duka mun yi irin wannan rayuwar. Tuwo, na fi samu, na samu tuwo na ringa wurga lauma, sai in awoyi ina jefa lauma. Amma to ina Jatau? Jatau, na gaya maka doka ne ni a tsakanina ni da kake gani, ka ringa higa gidana babu wani doka ba hujja, saboda kar ka manta Jatau, a ɗan tuwaris fa ka zo a lega a ƙarƙashin tirela na ɗauko ka na kawo ka cikin gidan nan, amma na sabunta ka yanzu kana so ka nuna min cewa kai ma ɗan gidan nan ne. To billahi lazi kora kazan ni mato. Ina gaya maka Jatau, kawo ka ne, baka da dangi a gidan nan, baka da uwa, baka da uba, tilo da kaga dan balbela ka zo gidan nan. Dan haka ina son ƙara gaya maka kora kazan yi, saboda ba gidanka ba ne, ba gidan uban a babban yaya. Ka ƙyale shi, babban yaya, ka ƙyale shi, ka ci gaba da shan giyar ka kawai, ka ebi giyar ka yadda ranka yake so. Wannan layi ne nake gaya ma, ni na kawo shi ba kai ka kawo shi ba. Kai ma a giya ka zo man kar gidan nan. Dan haka ni na gaya maka Jatau, nan gidan gidanmu ne, kar ka kare min irin wannan. Ehe, na gaya maka.